Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labaran duniya na gida da na ƙetare daban-daban da ɗumi su. Kar da ku manta, ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zaran mun ɗora sabon labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin Taskar Al'umma. A yau, ba tare da ɓata lokaci ba, Taskar Al'umma tana mai farin cikin sanar da ku wato wasu sababbin shirye-shirye da ta kawo guda uku domin fa'idantar da ku da kuma ƙa'itar da ku game da nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa game da faɗakarwa duk a lokaci guda. Wannan shirye-shirye mun yi duba da yanayin yadda muke mu'amala da al'ummarmu, musamman masu bin kafan nan tamu ta Taskar Al'umma. Shi yasa muka ƙirƙiro wa'innan sabbin shirye-shirye wanda za su ringa zuwa sau ɗaya a sati kowannensu insha Allahu. Da fatan dai idan kai sabon zuwa ne, za ka danna subscribe a tashan nan gami da ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna like da share, sabida idan mun ɗaura sabon saƙo ya ringa riskarka har cikin akwatin wayarka. Wannan shirye-shirye da muka ƙirƙiro su mun saka musu suna kamar haka idan har kun biyo mu. Shirinmu na farko mun saka masa suna Asalin Labarina. Wato dai Asalin Labarina, shi ma za mu yi cikakken bayani game da gundarin manufar wannan suna. Kazalika abu na biyu, ko kuma ce shiri na biyu da zai ringa zuwa muku shi ma du a cikin mako guda. Shi ma dai mun saka masa suna Abokin Aurena. Wato Abokin Aurena shi ma shiri ne wanda za mu buɗa shi mu kuma sanar da ku abin da yake ciki. Amma dai wannan duk shirin shiri ne da yake da alaƙa da ku da mu, wato ku masu sauraro da kuma bibiyar mu a cikin shafin Taskar Al'umma. Sannan shiri na uku da za mu ringa kawowa a cikin wannan kafa mai albarka shi ma a cikin kowane mako shine magunguna daga tsirrai, inda za mu ke kawo muku magunguna daga itatuwan gargajiya da kuma magunguna da ya shafi Islamic. Idan dai kuna ci gaba da bibiyar mu domin amfana da kuma gyara lafiyar jikinku gami da inganta ta. Wannan dai dama ce gare ku, ku biyo mu domin jin gundarin abin da wayannan shirirrika suke nufi idan mun yi fashin baƙi akan kowanne. Na farko, kamar yadda muka ce, mun kira shi da suna Asalin Labarina. Wato Asalin Labarina shiri ne da zai karkatar da hankalinsa wajen bibiya da kuma kawo muku wasu mahimman al'amura, musamman akan wasu labarai na ban tausayi, takaici, labaran da ke ɗauke da darasi, labaran da ke ɗauke da aya da izina, wato wanda zai nusar da al'umma. Amma wannan labari ba ƙirƙirarsa za mu ba, daga ku masu sauraro za mu ringa samun wannan labari. Wato idan kun fahimta, ƙofa ce za mu buɗe wanda za mu ajiye lambar waya da za a tuntuɓe mu, wanda da zarar an tuntuɓe mu mun gamsu da abin da kake so ka ba mu na labari, sai mu tura maka lambar WhatsApp ɗinmu, sai ka tura mana labarin naka, kazalika da hotonka da kuma sunanka da kuma ƙasar da kake. Mu kuma za mu zo mu wallafa wannan labari domin mu sanar da duniya wannan labari. Duba da cewa za ku ga wasu suna da labarai wato na takaici ko ban haushi na wata cuta da aka yi musu, ko na ban tausayi, ko kuma wani labari da zai zama aya, misali izina ga wasu wanda ya kamata su isar wa duniya, amma ba su da kafa ko kuma hanya da za su isar da wannan saƙo. Shi sa mu kuma muka ƙirƙiro kafar da za mu yi amfani da ita, wato musamman cikin Taskar Al'umma wanda take da subscribers sama da 500,000, kazalika da viewers sama da miliyan 100, wato mu ringa aika musu wannan labaran naku da kuma sunanku da hotonku da lamincewarku. Amma fa sai labarinka ya zama kana buƙatar duniya ta sani ko za ka samu hannun da zai tallafe ka. Labari na biyu shi kuma zai karkata ne wato wajen ta'ammali da mutane kala daban-daban daga kuma ƙasa daban-daban a faɗin duniya, musamman waɗanda suke buƙatar aure, musamman mata da zaurawa kuma babu mazajen aure, ko kuma mazan da ke buƙatar aure sun rasa wacce za su aura. To.
To wannan zai zama cewa mu mun shiga tsakiya, domin duk wacce take buƙatar aure za mu ba da lambar da za ta tuntuɓe mu. In mun tabbatar da sahihancin maganar, sai mu ba ta lambar WhatsApp ta tura mana da hotonta da kuma inda take da sunanta gami da tarihinta. Mu kuma za mu wallafa duniya, in mai rabo ya samu sai a haɗa su insha Allah. Kazalika ita wannan dama ba wai iya ga mata ta tsaya ba, ta tsaya har ga su ma mazan, wato samari da 'yan dattijai da wayanda suka tasa, su ma suna iya tuntuɓar mu ta lambar da za mu ajiye, sai kuma mu ji sunansu su kuma ba mu hotonsu da kuma ɗan takaitaccen bayani da za mu yi musu, wanda in sun gamsu za mu wallafa insha Allahu wa duniya. Yana kuma da kyau jama'a su fahimta, wato dai wannan al'amari za mu kasance ne a tsakiya, ba lambar mutane za mu ɗora ba, face dai hotonsu. Mukan iya ɗaura hoton da kuma ɗan bayanai a kansu da kuma shekaru da kuma suna da kuma inda suke, amma lambar su ba ma sa lambar su, sai dai mu mu saka lambar mu, duk wanda yake so ya biyo ta wajen mu, domin akwai tsari da muka fitar da kuma doka yadda za ta tafi da tsarin da muke kai, domin kar a cutar da wani. Duba da sa lambar zai iya cutar da wasu daban. Sai shiri na gaba wanda muke masa laƙabi da magunguna daga tsirrai. Shi kuma idan kuna biyan mu a cikin wannan shiri, za mu ringa kawo muku magunguna ne daga itatuwa wanda suke kusa da ku, domin dai ku magance matsalolinku. Kazalika da magunguna kuma haɗaɗɗu wanda aka sarrafa itatuwan aka yi su a Islamic chemist. Ga wanda yake buƙata a ko ina yake a faɗin duniya, yana iya magana ta inda za a yi masa kuma a kai masa inda yake ba tare da ya wahala ba. Bayan haka za kuma mu koya muku yadda ake sarrafawa ga wanda bai da buƙata ko bai da kuɗin siya, yakan iya siyan mahaɗin ya haɗa a duk inda yake. Da fatan za ku ci gaba da